Soyayyarmu ta kasance lokacin kusan a dai tunanina a unguwan nan babu masoya kamar mu. Saboda duk inda zai je kusan tare muke zuwa. To ya je sallah garinsu sai iyayen shi suka ce ba zai yi aure a Abuja ba sai dai ya dawo gida ya yi aure. Na yi kuka kamar raina zai fita. Na yi ciwo kuma sosai.
To da wa muke tare?
Hafsat Jafar.
To Malama Hafsa, ya aka yi kuka haɗu da naki saurayin?
Mun haɗu da shi ne wajen bikin ƙawata.
A ina?
A Abuja ne, wata unguwa da ake cewa Zuwa.
Eh.
Ana bikin wata best friend ɗina. A nan muka haɗu da shi.
To daga nan fa ya aka yi soyayya ta ci gaba da ƙulluwa?
Daga nan sai ya ma ƙawar tawa magana amarya, sai ya ce mata yana so na. Sai ta haɗa mu, sai ta ba shi number. Daga nan sai muka fara soyayya.
Ya soyayyar ta kasance?
Soyayyarmu ta kasance lokacin kusan a dai tunanina a unguwan nan babu masoya kamar mu. Saboda duk inda zai je kusan tare muke zuwa. Kowa ma ya ɗauka ni matar shi ce.
Eh, misali kawai duk inda zai je kuna tafiya tare, bayan wannan fa me da me kuma ya miki, yana kashe miki kuɗi ko ya miki wata hidima?
Sosai, yana min hidima fiye da yadda kake.
Kamar me da me ya miki?
Ko kaya ya gani a hanya zai siyo, ya ce zai min kyau ya kawo min. Komai na rayuwa dai na more rayuwa babu abin da baya min.
Kun yi ƙoƙari iyaye sun shiga tsakani?
Eh, lokacin da kowa a gidanmu ya san ina son shi, kowa kuma ya san shi. Daga nan mahaifina ya mishi magana ya ce ya kamata ya turo.
Amma ke wane irin so kika nuna masa?
Gaskiya na nuna mishi son da ba zan ma iya son wani ɗa namiji kamar shi ba.
Eh.
Ina son shi sosai.
Me da me kika masa?
Ina nuna mishi kulawa bakin gwargwado.
Eh, kamar ya in kika ce kina nuna mishi kulawa?
Kulawa dai kawai ta masoyi.
Eh, saboda wai ai gwari-gwari, me da me kika masa?
Kamar idan ba shi da lafiya haka, ina ƙoƙarin in ga na kira shi har ma in sa abokin shi haka ya je ya kula da shi.
Kamar nawa ne mafi girman kuɗin da ya taɓa kashe miki?
Gaskiya ya kashe min kuɗin da ba zan iya lissafa su.
Wanne za ki iya tunawa?
Kowanne ina tunawa da.
To a ƙarshe misali me ya faru tsakaninku aka rabu?
Daga ƙarshe ya je sallah garinsu.
Shi ɗan wane gari ne?
Ɗan birnin Kebbi.
Ke kuma kina Abuja?
Ni kuma a Abuja nake.
Aiki yake a Abuja?
Eh. A Abuja yake.
Eh.
To ya je sallah garinsu sai iyayen shi suka ce ba zai yi aure a Abuja ba sai dai ya dawo gida ya yi aure. Suka zaɓa mishi mata.
Kenan dai an so a yi ma auren dole a wannan lokaci.
Eh to, ba zan ce auren dole ba. Saboda daman ya taɓa soyayya da yarinya. Daga ƙarshe iyayen shi suka ce shi ba suke so ya aure.
To ke shi ya dawo ya faɗa miki ko kuma ya?
Sai ya zo, sai ya kirawo ni. Na zo muka zauna, ya ban labari. Ya gaya min.
To daga nan fa?
Daga nan na yi kuka sosai. Na yi kuka kamar raina zai fita. Na yi ciwo kuma sosai. Dan har ya kai ga na kasa ma zaman Abuja, na dawo Kano da zama.
Saboda kina can kina tuna shi.
Ina can ina tuna shi sosai kuma ina tuna wasu abubuwa da suka faru tsakanina da shi.
Mene ne kike tunawa?
Ina tuna irin kulawa da ni da yake idan ba ni da lafiya ko kuma idan ina cikin damuwa. Duk yanda zai yi ya ga ya magance min wannan matsalar, yana ƙoƙarin yin haka.
Shi to daga wannan lokaci bai sake waiwayar ki ba?
Daga lokacin da ya san cewar iyayen shi ba za su bari ya aure ni ba, daga lokacin sai ya ɗan ja baya. Saboda in har za mu ci gaba da kasancewa tare, zan ci gaba da son shi.
Kuma zai zama na kamar yana yaudara.
To misali, ya kika yi a gida har kika bari har aka bar kika dawo Kano da zama?
Gidanmu sun san abin da ya faru, kuma ina da yaya dama a Kano, zan tuna shi.
Yanzu misali, ya aka kika manta da shi?
Gaskiya ban manta da shi.
Har yanzu yana ganki?
Har yanzu yana gani.
To a Kano kin samu tsayayye?
A'a.
Ƙofa kenan a buɗe take yanzu ga duk wanda ya ga yana son ki.
Ni na daina soyayya.
Me yasa? Ba kya ganin wancan ba laifinsa ba ne?
Ba laifin shi ba ne, amma dai na daina soyayya.
Kawai wani ya ce kin ɗauki hukunci mai tsauri akan wanda ba.
Ba hukunci mai tsauri ba ne, saboda yanzu ina ƙoƙarin ne in manta da shi, kuma na fara samun nasara haka. Na fara mantawa da shi. Kuma ina yawaita addu'a, na san zan manta da shi.
Tun da kin ga wancan shi ba laifinsa ba ne, kin yarda cewa gidansu ne suka tilasta masa. Me yasa yanzu ba za ki bari ki buɗe ƙofa a buɗe ba? Wataƙila ki samu wani ya share miki hawayensa.
Gani nan dai.
Allah ya zaɓa mafi alkhairi.
Amin ya Allah.